Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Husna ko Huzna na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Makaranta kuma? Cewar Husaina cikin mamaki. Dan duk inda za su je suna tare, to ta yaya kenan har take samun damar keɓewa da wani? I, a makaranta muke haɗuwa, Abdulhakim Abdullahi Matawalle. Na san kun san shi tunda shi ne mamallakin makarantar. Ido suka zaro baki buɗe cike da mamaki Husna ta ce, "Hakim dai. Lallai, to yaushe? Kuma a ina hakan ta faru? Ba mu da labari." Bar wannan maganar, yanzu mafita za mu nema. Don a gaskiya ni Yaya Mu'azzam bai min ba. Mutum sai baƙar zuciya da fitinar tsiya. Kullum fuska a haɗe ba fara'a. Ta yi magana tana yamutsa fuska. Tsaki Husaina ta ce, "Wai Husna, me kika ɗauki kanki ne? Na ga dai komai lalacewar Yaya Mu'azzam yayanki ne, jininki ne. In har kina da hankali ba za ki taɓa haɗa shi da wani bare ba, bare ma har ki fifita wani a kan shi." Yamutsa fuska ta ce, "Ai ni irin ƙiyayyar da kike ma Yaya Mu'azzam, na ɗauka zan ganki da wani haɗaɗɗen gaye wanda ba mu taɓa ganin mai irin haɗuwar shi ba. Sai ga shi kin ƙare akan wanda ko wankin takalmi Yaya Mu'azzam ba zai ɗauke shi ba. Dan kin sani ba alfahari ba, yayana lamba ɗaya ne wallahi. Ko kaɗan babu haɗi tsakaninsu da wanda kike ganin ya fi shi." Tana gama faɗin hakan ta tashi a zuciye ta yi hanyar barin ɗakin tana faɗin, "In ban da ma rashin zuciya, me za ka yi da wanda ya nuna baya son ka? Ai wallahi dama can da Husna suka dace ba da ke ba." Ta yi tsaki ta yi ficewarta. Dukansu da kallo suka bi ta. Husna na jin zafin fushin na ‘yar uwarta don ta sani Husna ba ta da gaskiya sam. Bai dace tana fito da ƙiyayyarta a fili akan yayan nasu ba a gaban Husaina, dole za ta ji ba daɗi. Husna kuwa bayan ta tafi da kallo, fuskar ta ɗauke da murmushi. Dan ita ko kaɗan bata ji zafin abin da Husaina ta gaya mata ba, ta san ta jawo shi ne kawai, amma za ta shawo kanta. "Yanzu kina ganin abin da kike kin kyauta kenan? Bar zancen nan Husna, meye abin da zai fushe mu in dai Husaina ce, kin san za ta wuce ai. Yanzu ya kike ganin za mu yi, ta ya za mu ɓullo wa al'amarin?" Cewar Husna. "Ina so ki sani, dalilin damuwata ba akan yadda za mu samu Yaya Mu'azzam ba ne. Dan da ma can ina ganin shi ɗin nawa ne tunda ke ba son shi kike ba. Ashe ba haka ba ne, Yaya Mu'azzam tuni ya yi min nisan da ba zan kamo shi ba. A yanzu na riga da na san na rasa Yaya Mu'azzam har abada. Roƙo ɗaya zan maki shine ki taimaka ki karɓi soyayyar Yaya Mu'azzam. Kar ki biye wa ruɗin zuciyarki, kin sani yana son ki fiye da kowa a duniyar nan. Ba na tunanin za ki samu wanda zai so ki kamar yadda yake son ki. Na tabbatar za ki gyara shi tunda yana son ki. Idan har kika ba shi fuska sai kin same shi fiye da yadda kike zato. Sannan ke, don Allah rufa min baki. Ni ba wannan na tambaye ki ba. Wannan mutumin ne, wane mutumin ne har kike tunanin wata mace za ta Wannan mutumin ne kike tunanin har wata mace za ta canza? Ba na tunanin hakan. Bayan haka ma ni ba zan iya rabuwa da Hakim ba. Ko me za a yi kuwa. Sannan menene dalilin ki na cewa kin rasa Yaya Mu'azzam har abada? To ni ina mai tabbatar miki da cewa sai kin same shi, ko don cikar nawa burin." Kare da kai Husna ta ce, "Kayya, ba na ganin hakan. Bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Idan aka yi hakan, cakwakiyar za ta yi wa yawa. Ni na haƙura da zaɓina, zan yi biyayya, Allah ya sa hakan shi ya fi. Wani banzan kallo Husna ta aika mata da shi ta ce, "Ko zan iya sanin dalilin naki?" "Jiya na je sashin Abi don in gaya mishi ni fa Yaya Mu'azzam nake so. Sai aka yi rashin sa'a lokacin na ji Yaya Jamil na gaya wa Abi cewa Yaya Aliyu yana so na. Jin wannan maganar ya ɗaga min hankali sosai ta yadda ban kuma fahimtar abin da suke cewa ba. Shi ya sa jiya kuka ga na shigo ina kuka. Sai bayan na nutsu ne wasu abubuwan suka yi ta faɗo min dangane da Yaya Aliyu, wanda ban fa taɓa fahimtar inda ya dosa ba sai a wannan lokacin. Abubuwa da yawa suna faruwa tsakanina da shi amma ban taɓa kawo cewa so na yake ba. Yanzu da na yi nazari kuma sai na ga tabbas Yaya Aliyu shi ya fi cancanta da na aura don shi yake so na. Gara na rufa wa kaina asiri na auri wanda yake so na ba wanda nake so ba."
Tsaki kawai Husna ta yi ta tashi ta bar ɗakin cike da jin haushin Husna da da har tana murna za ta rabu da ƙaya cikin sauƙi. Amma yanzu ta dawo mata da aiki baya. Bayan kwana 4, yau satin su Yaya Mu'azzam ɗaya da dawowa, wanda gobe Habib zai wuce Lagos. Dama Husna ta tsayar da shi, sai dai ya yi iya yin shi don ganin ya gaya mata sirrin zuciyar shi, amma ya kasa. Ya rasa me yasa take mishi kwarjini a duk lokacin da ya yi ido biyu da ita. Yakan rasa duk wata nutsuwar shi, gashi ko Mu'azzam ya kasa faɗawa. Yana so ne sai sun gama daidaitawa da yarinyar sannan ya sani. To yanzu dai ya yanke zai sanar da ita a waya in ya koma, tunda ya karɓi lambar wayarta. Haka ya yi shiri ya kama hanyar Lagos cike da kewar abokin shi da masoyiyar shi. Wai Mommy, har yanzu baki cika min alƙawari na ba? Ni fa wallahi na fara gajiya, kullum a ce sai kaza sai kaza, amma har yanzu shiru. Shafa kan Laila ta wanda yake ƙwalƙwal da shi, wanda ko wani namijin ya fi ta suma. Ta ce, ki kwantar da hankalinki baby, in dai kuɗi na aiki to ina tabbatar maki sai sun siyo maki soyayyar wannan matsiyacin yaron. Dan zumburo baki ta cike da shagwaɓa da rashin tarbiyya ta ce, kai Mommy, akan me zaki ce mishi matsiyaci? Ni gaskiya ki daina zagin shi, bana so. Ta ƙarasa magana tana wani cuno baki gaba. Dariya Mommy dai ta ce, to baby, na daina, kin ji? Ai ko matsiyaci ne yanzu ya dawo mai arziki tunda ya haɗu da 'yar arziki, ko ba haka ba? Yauwa Mommy, ko ke fa? Yanzu ya ake ciki tsakaninku da waccan mayyar son kuɗin? Dariya Mommy ta kwashe da ita ta ce, kai baby, ba ki da dama, surukar taki ce mayya. Ita ma dariya ta ce, ai ta ma wuce mayya Mommy, ba dai kuɗi take so ba to za ta samu, amma wallahi sai ta gwammace ba ta same su ba. Bari dai burina ya cika. Gaba ɗayansu dariya suka kwashe da ita cike da farin ciki. Dan su kam Allah ya yi su da muguwar mugunta, wanda in ba su yi wa wani mugunta ba sam ba sa jin daɗi. Haka dai suka yi ta tattauna yadda za su yi wa Ammi matuƙar burinsu na auren Laila da Aliyu ya tabbata. Da sallama ya shiga falon. Abbu na zaune yana karyawa, gefen shi Ummi ce, ita ma karyawa take. Zama ya kusa da Abbu ya ce, Abbu, ina kwana? Lafiya ƙalau Abdulhakim, har ka fito? Eh Abbu, yau ina sauri ne, zan je wajen ɗaurin auren abokina kafin na ƙarasa makaranta. Sai afkin zuwa ɗaurin aure, amma kai ka ƙi mai da hankali akan naka auren. Ni ban san uwar me kuma yanzu kake jira ba. Yarinya ce dai ka ganta yanzu kuma ta amince da kai, to me ake jira kuma? Ya kamata dai ka yi wa kanka faɗa don lokaci baya jira. Cewar Ummu. Gaskiya mahaifiyarka ta faɗa Abdulhakim, don haka insha Allah gobe za mu je da ni da baffanka. Mu yi magana da mahaifinta a tsaida lokaci nan da wata 2. Ai ya isa ko kuwa Ummu? Hakan ya yi daidai Alhaji, Allah ya sa a yi da mu. Duk suka amsa da amin. Cike da farin ciki Abdulhakim ya miƙe ya yi musu sallama ya bar gidan, tuƙi yake cike da farin ciki. Yanzu nan da wata 2 Nur tana gidan shi. Amma kuwa da bai san irin farin cikin da zai yi ba, sai dai hanzari ba gudu ba. Me yasa Husna take hana shi zuwa gidansu? Me yasa ko ƴan uwanta ta ƙi yarda su san abin da ke tsakaninsu? Anya ba akwai wani abu da take ɓoye masa ba? Lokaci ɗaya yanayin bugun zuciyar shi ya fara canzawa, kafin ka ce me har ya fara fita hayyacin shi saboda irin tunanin da zuciyar shi ke kawo mishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya rinƙa maimaitawa. Da ƙyar da taimakon Allah ya samu ya fara jin salama a zuciyar shi, da sauri ya kori wannan banzan tunanin daga ran shi. Haka dai jiki a sanye ya ja motar shi ya nufi wajen da ake ɗaurin auren. Wash Allah Momsi, na gaji da yawa fa. Kai dai Habib an yi ragon namiji wallahi. Shi wannan ɗan aikin ne har ka gaji, to Allah ya kyauta. Sai ka ƙara zage dantse ai, tunda ka ce komai ba ka son 'yan aiki su yi maka, sai dai na yi maka ko kuma ka yi da kanka. To ni dai na gaji gaskiya, ka rinƙa aikinka da kanka. Kai Momsi, ta ya zan iya irin wannan aikin? Ko yanzu kin ji yanda nake ji kuwa? Kanka ake ji, in ka matsu ka yi aure ko na huta ni ma. Wani lumshe ido ya cike da wani irin shauƙi ya ce, ai na samo miki surika Momsi, dama so na sai Dad ya dawo sannan na muku albishir. Cike da murna Momsi ta ce, da gaske kake Habib? Kai amma na ji daɗi sosai wallahi, a ina ka samu matar ne? Ƙanwar Mu'azzam ce Momsi, baki ganta ba. Washe baki ta ƙara ta ce, masha Allah, ko ban ganta ba, na san kyakkyawa ce tunda ka ce ƙanwar Mu'azzam ce. To nuna min hotonta na gani, na san ba za ka rasa ba.
Ina da su lodi-lodi Mamsi, amma sai kin bani cin hanci zan nuna miki. Ya faɗa yana dariya. Ita ma dariya ta ce na yarda, nuna min zan biya. Ɗauko wayar shi ya kamo mata hotunan Husna, ai kuwa nan Mamsi ta lalace wajen kallon. Tsantsar kyau da gayu. Ji ta yi lokaci ɗaya yarinyar ta shige mata zuciya, tuni ta fara yi wa ɗanta fatan samun wannan zuƙeƙƙiyar yarinya. Haka suka shafe lokaci mai tsawo yana ba ta labarin Husna. Mamsi ba ta ƙara rikicewa ba. Mamsi ba ta ƙara rikicewa ba sai da ta ji an ce Husna 'yan biyu ne ita da 'yar uwarta. Ai kuwa nan ta shiga neman wayarta za ta kira Dad ɗin Habib. A shirya maza a je neman aure kar a yi musu shigar sauri. Dan tuni ta fara addu'ar Allah ya sa haihuwar farko Husna ta haifa musu 'yan biyu. Kasancewarta mace mai bala'in son yara. Dan Habib shi kaɗai ne ɗansu, daga kanshi ba su ƙara haihuwa ba. Shi ya sa duk wani burinsu a kan Habib ne. Ba ta yi sanya ba wajen kiran Dad ɗin Habib, nan fa ta zayyana mishi komai cike da ɗoki. Shi ma ba ƙaramin farin ciki ya nuna ba, nan take mata alƙawarin zai yi magana da baffannin Habib ɗin. A je nema mashi aurenta kafin ya dawo. Ai kuwa nan Mom ta shiga murna har da 'yar waƙar ta, Habib da Dad sai dariya suke mata. A cikin abin da bai wuce awa 4 ba sai ga kira daga wani security. Dad ɗin yana gaya mishi cikakken tarihin su Abi, wanda suna gama waya da Mom ya kira shi ya sa shi dogon bincike akan Alhaji Hussein da ahalin shi. Daga nan ya kira yayan shi suka yi magana zuwa neman auren, inda suka yanke za su je jibi Laraba. Kwance yake ya yi zurfi a cikin tunanin halin wannan yarinyar, tabbas ya kula dai da gaske ba ta son shi. To amma ya yi iya yin shi don ganin ya cire soyayyarta a zuciyar shi, amma abin ya ci tura. Kullum safiya sonta da burin aurenta ƙara yawa yake a zuciyarsa. Ya rasa wace irin masifa ce wannan. Tunda dai ba ita kaɗai ce mace ba, yanzu wajen sati 2 kenan da dawowarsu. Amma har yau ta kasa ba shi damar da za su yi wata magana. Da ta gan shi a waje to tabbas ba za ta zauna ba, in kuwa shi ya zo ya same ta to duk yadda za ta yi ta bar wajen sai ta yi. Ya rasa me ya yi mata da zafi haka. Ya jima a haka yana tufka da warwara cikin matuƙar damuwa da ɗacin zuciya. Daga baya kuma ya yanke shawarar da yake ganin za ta zama mafita a gare shi. Bayan kwana 2. Yau Laraba, tun da safe take Safa da Marwa, sam ta kasa sukuni. Banda faɗuwar gaba ba abin da take. Har wata 'yar masassara take ji tsabar ruɗanin da take ciki. Tambayar duniyar nan Husna da Husaina sun mata akan ta gaya musu me ke damunta. Amma sai dai ta ce ba komai. Tun da Abdulhakim ya kira ta jiya yake gaya mata iyayen shi za su zo wajen iyayenta. Take cikin ruɗanin abin da zai je ya zo. Ga shi ta kasa dakatar da shi, to ta ya ma za ta dakatar da su? Tunda iyayen shi ya ce za su zo ba wai shi ba. Ga shi ta ga alamar ya fara sanya zargi a kanta. Ganin yadda ta hana shi zuwa gidansu, bare a san da zaman shi. Wannan ya sa dole ta yi shahada kawai, sai dai tun jiya take yawon zuwa banɗaki. Tana tsuga zawo don sosai take zulumi kar su ƙi karɓar zaɓinta. Misalin ƙarfe 10 sai ga 'yan gidan su Abdulhakim, ciki kuwa har da Abu, sai yayan shi da abokan shi su biyu. Nan suka sa aka musu sallama da mai gidan. Lokacin da Abi ya samu saƙon su ya yi mamaki sosai, don shi bai yi da kowa ba zai zo wajen shi, yanzu ma sauri yake zai fita kasuwa. Kallon baba mai gadi ya ce, ka ce su huɗu ne? I Alhaji, su huɗu ne, kuma kana ganin su ka san manyan mutane ne. Dan a wasu jibga-jibgan motoci suka zo. Kuma kai baba ya isa haka mana. Je ka ka iso da su ɗakin baƙi, ina zuwa. To Alhaji, a fito lafiya. Yana faɗin hakan ya juya. Yadda aka ce haka ya yi, ɗakin baƙi ya kai su kafin ya sanar da su Alhaji yana zuwa. Waya Abi ya ɗauka ya danna wa Abba kira, bayan sun gaisa ne yake sanar mishi da ya fito suna da baƙi. Direct sashin baƙi ya nufa, da sallama Abi ya shiga babban falon. Suna zaune tuni an cika gabansu da kayan ci da sha. Cikin mutuntawa kamar sun san juna suka shiga gaisawa da Abi, suna tsaka da gaishe-gaishe Abi ya yi sallama ya shigo falon. Nan take kallo ya koma sama, nan suka zuba wa Abba ido. Su kalle shi su kalli Abi. Suna mamakin ganin tsantsar kamar da suke yi, wanda kana kallon su ba sai an gaya maka ba ka san cewa su ɗin 'yan biyu ne, duba da komai nasu iri ɗaya ne har yanayin jikinsu ma. Abba ne ya katse musu mamakin su da ba su hannu suka fara gaisawa cikin mutuntawa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.